لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 15 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1440, wanda ya daidai da 20 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2019. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya kuma karɓi ibadodinmu ga baki ɗayansu, ya biya muna dukkanin buƙatocinmu na alkhairi. Jiya akwai tambayoyi ko? To na manta ban zo da tambayoyin ba, don haka za mu ci gaba da karatu inda muka kwan jiya. Jiya muna bayani ne kan aya ta 152, ayar da Allah Maɗaukakin sarki ke horon bayan shi musulmi muminai da su riƙa ambaton shi, wanda ambaton da suka yi mishi zai zamo dalili na shi kuma ya riƙa ambatonsu. Idan kana yawaita ambaton Allah, shi kuma Allah zai yawaita ambatonka. Idan ka karanta ambaton Allah a rayuwarka, shi kuma Allah zai karanta ambatonka. Don haka abu ne mai matuƙar girma mutum ya riƙa ambaton Allah. Mutum ya kasance cikin rayuwar shi baki ɗaya, alkhairi ya same shi ko shari, abu mai daɗi ne ko marar daɗi, ya zama ya saba da ambaton Allah. To ta yadda duk lokacin da ka ambaci Allah, kai kuma Allah zai kawo maka ɗauki. Idan alkhairi ne ya same ka, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo taimako ne zuwa gare ka, alkhairin ya ƙara zaman maka alkhairi. Idan ko shari ne ya same ka, ka ambaci Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya juyar da wannan sharin ya mayar da shi alkhairi gare ka.
Mu ambaci mutane daban-daban waɗanda a rayuwarsu suka kasance suna raga ma Ubangiji, suna yawan ambaton Allah ko? Ko mu ambata cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ma yana raga musu, domin da sun ɗaga hannu sun roƙi Allah, Allah Maɗaukakin Sarki yakan biya musu buƙatocinsu. To sai muka ɗauko dalilan da ya sa idan mutum ya ɗaga hannu ya roƙi Allah sai ga cewa ya ƙi samun biyan buƙata. Muka ɗauko amsar tambayar da Ibrahim bin Adham ya bayar a lokacin da aka tambaye shi cewa shin wai menene sha'aninmu idan mun roƙi Allah sai mu gaba a biya muna buƙatocinmu. Shi ne ce suna aikata abubuwa guda 10. Jiya ina ganin mun ambaci har guda 4 ko? Wa akaltum ni'amallahi falam tu'addu shukraha. Ibrahim bin Adham ya ci gaba da cewa wa arabtumul jannata, dalilin da yasa kuke ta addu'a ba a karbawa shine kun san aljanna tabbas, amma falam tatlubuha, amma ko ba ku neman ta. Kun san aljanna amma kuma ba ku neman ta. Wannan yana daga cikin dalilan da ke sa a ƙi karɓa addu'ar mutum, ya kasance shi bai wani aiki na shiga aljanna kwata-kwata, buƙata ce kawai ita ce wannan duniyar. Wanda wasu malamai suka ainihin fahimtar da cewa a duk lokacin da kake son ma ka roƙi Allah, Allah ya karɓa, to idan ka roƙe shi duniya tabbas ne kuma ka roƙe shi lahira. Idan ka roƙi duniya ɗaya ka ƙi roƙon lahira, to ya nuna cewa kenan baka da buƙata ga lahira. Ya nuna cewa ka wadatu da shiga aljanna kenan gobe kiyama, baka son rahamar Allah gobe kiyama. Don shi ne Allah Maɗaukakin Sarki a suratul Baqara yake ba mu labari. Minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
A nan Allah Maɗaukakin Sarki ya kasa mutane zuwa kashi biyu. Daga cikin mutane akwai wanda idan ya tashi addu'a zai daga hannu ne kurme ce rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a wannan rayuwar ta duniya. Shi iya buƙatar shi kawai duniya. Idan Allah zai ba shi duniya buƙatar shi ta biya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce waɗannan ba su da wani rabo a gobe kiyama. Wanda duk ya kasance duniya ita ce akbaru hammihi, akbaru hammihi, ita ce mafi girman abin da ya mayar magaba, to babu shakka wannan ya taɓi, domin ko gobe kiyama bai da wani rabo. Sannan yana cikin waɗanda wannan babban malamin ke nuna cewa wannan ɗabi'ar tasu tana cikin ɗabi'un da ke sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙi karɓar addu'o'insu. Kai ta roƙawa Allah bai karɓa. To ga rahama can ya tanada domin muminai. Duk annabawan Allah sun roƙi Allah ya ba su irin wannan rahamar.
Bayan Allah nagari duka sun roƙa. To kai ka zo sai ka ce a'a, su bayan Allah su ce can da aljanna, kai duniya kawai ta ishe ka. To a nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan mutumin ba alheri tare da shi, duniya kurum yake so, don haka addu'a ta yi ba za ta samu shiga ba. To amma daga cikin mutane akwai wanda idan ya buɗe baki zai ce rabbana atina fid dunya hasana, ya Ubangijinmu ka ba mu kyakkyawa a wannan rayuwar tamu ta duniya, wa fil akhirati hasana, haka ma a lahira ka ba mu kyakkyawa. Kun ga shi yana neman a bashi duniya kuma a bashi lahira ko? To irin waɗannan mutanen su ne masu rabo, su ne waɗanda Allah ke so. Duniya su dai ba su manta da ita ba, sannan lahira su ba su manta da ita ba. Suna so Allah ya ba su ni'ima a duniya kuma ya ba su ni'ima a lahira. To ire-iren waɗannan mutanen kam babu shakka Allah Maɗaukakin sarki yana karɓar addu'arsu. Don haka kamar yadda ka san akwai aljanna sai ya zan kana kwaɗayinta. Ya in kuɗi kake so ma ka fi son aljannar sama ga kuɗin. Sai ka roƙi ya Allah ka bani kuɗi, amma ya Allah ka bani aljanna, ka bani aljanna, ka bani aljanna. Sai zama cikin roƙon ma ka fifitar da aljanna bisa ga duniya ko? Domin wannan duniyar duka ƙwara nawa ce? Duka duniyar ƙwara nawa ce? Ba wani abu ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da duniya ta kai darajar fiffiken sauro a gurin Allah, da kafuri bai sha ko da kurɓin ruwa a cikinta ba. Duniya ba komai ba ce, lahira ita ce magana, ita ce muhimmin abin. Wanda ke cikin duniya kamar wanda yake cikin ɗakin jarabawa ne. Shin ɗakin jarabawa adda muhimmanci ko kuma a'a idan sakamako ya fito? To sai ya zauna ya yi ta dariya cikin ɗakin jarabawa, ya huta, ya miƙa ƙafafuwa ne yana jin daɗi. Saura kuma na can sun dage suna ta rubutu. Wanga ya yi question number 3, wanga ya yi question number 10, wanga shi kuma yana ta ƙyalƙyatar dariya yana kallon mutane. Akwai mahaukaci wanda ya fi shi hauka? To haka ne duniya ɗakin jarabawa ne, examination hall ne. Ba wanda ke shiga examination hall da katifa ko don ya kwanta ya huta ya yi bacci. Kowa Allah Allah yake dai ya rubuta ya gama ya wuce. Muhimmin abu shine certificate in ta fito, sai a duba a cewa ne duk A gare shi, ko kuma yana da sarkin A da B ko? Amma ina amfanin baɗi ba rai, ina amfanin ka shimfiɗa shimfiɗa ɗakin jaraba, ka yi bacci, ka miƙe ƙafa, lokacin karɓar result ya yi, ka zo kana soshi soshen kai haka. Wasu na ha'u muqra'u kitabiya, ku zo ku karanta littafi na. Wannan ya ɗauko ya ga A ne flat gobe kiyama, wanga kuma ya ga da A da B, wani kuma an nuna mai hannun ba gida ne na aljanna. An ce mishi da ka karye kwana to za ka ga wani godabi ya miƙe, da ka miƙe dama gare gida Abubakar ne, to hagu gare shi nan gidanka yake. Kun ga babu wanda bai son haka ko? To amma wanda duk bai yabbi wuri ya kwanci ne cikin ɗakin jarabawa ya ce hutawa zai yi fa. So kun ga idan yini ya zo kowa na gwada result ne, sai a cewa ne ina result ɗinka, sai ce lam'uta kitabiya, ai ya ɓace result ɗin. An ji ba haka ake duniya ba? Da ka zo ka ga mutum ya sha toka haka ya ɓanna rai, wane ina result ɗinka, ta ga nau, ka dibi fuskar shi ka ga bai dariya ba, babu wata alama ta murmushi, ko da ya murmushin kuma za ka ga akwai ban tausayi ga fuskar shi ko? So da ka ga haka ka tabbatar da bai yi abin kirki ba ne. Da ka tambaye shi zai ce ai nashi result an je an diba ba a gane shi ba. To ko a kiyama haka za su riƙa yi. Zai kama ai lam uta kitabiya, ni ba a bani na littafi ba. Sai ce to ni kan kaga littafi na nan na aiki, kaga sallah ina da A, kaga azumi ina da A, kaga haji da so biyu ina zuwa haji a rayuwata, kowane haji yake gare ni, ka gani di ba ka gani. Nan kuma kaga ina da C a wajen ba da zakka, da yake ni ba mai dukiya ne irin haka nan ba. So wajen Biyayya ga iyayena A ke gare ni. Wajen menene haka yake lissafin AA. Ya ce to da Allah in ka karɓa naka littafin ka zo ka gwada mini. Nashi littafin na ne ya ci mummuyi ya sa cikin aljihu ko? Bai son kowa ya gani. So haka ake so kowane musulmi ya kasance na neman lahira. In ka tashi addu'a, kada ka roƙi duniya kurum, ka roƙi hadda lahira. Kuma idan za ka roƙo, ka nuna cikin ranka tsakani da Allah, domin Allah ya san abin da ke cikin ranka. Cewa lalle kana son lahiran nan, lalle kana son aljannan nan. In ma ka fara tun wurin mutuwa, kana son ka samu mutuwa mai kyau. Kada ka yi ƙasƙantacciyar mutuwa, mutuwa mai sauƙi. Sannan ƙabarinka ya kasance maka haske da kuma shimfiɗa daga aljanna. Sannan in an tashi yinin kiyama, ka zamo cikin waɗanda ke ƙarƙashin al'arshin Allah, suna can suna fira cikin al'arshi, suna can suna fira, su kuma sauran mutane suna can sun yi tsatsaye, rana na kusa ga kawunansu. Za a yi dubban shekaru tsaye, zufa ya jiƙe ƙasa, ƙasa ta sha, ta sha zufa, ta sha, ta sha har ta fara amayowa. Lokaci na tafiya har zufa ya kama mutane ga gwiwa. Lokaci na tafiya zufa ya kama mutane har zuwa ga cibi, ya kawo har ga ƙirji, kai wani ma ya kawo har ga bakin shi, rabin bakin shi cikin zufa, rabi kuma waje. So kai da ke roƙo irin wannan, kana can zaune ƙarƙashin al'arshin Allah. Babu wani air condition, babu wani ɗaki na alfarma a kowace irin hotel ce a duniya, babu shi wanda ya kai daɗin inuwa wadda a ƙarƙashin al'arshi. Da nan za a aje mutane kurun ma ba aljanna za a kai su ba. A aje ka sati ɗaya nan, wallahi ya fi maka komai. Duk jin daɗin duniya a tarkata a baka, a aje ka ƙarƙashin al'arshi ka yini ɗaya, daɗin da ke ciki na yinin ɗaya ya fi duniyan ma da komai da ke cikinta daɗi. A nan ne za ka zauna da manya-manyan zaratan mazizan musulunci. A ce ga Annabi Ibrahim nan ku gaisa, wannan kuma Annabi Nuhu ne, shekara ta 950 yana ta wa'azi ba a karɓawa. Wancan kuma ai Annabi Salih ne, shine adda mutanen Samudawa. Wannan kuma ai Annabi Hudu ne. Wancan ga Annabi Isa na alaihi salatu wassalam, wanda Kirista ke cewa ɗan Allah ne. Ga wani nan kana ta ganin su duka, gaggaisa da su, su Abubakar, su Umar, su Usmanu, duka kun gaisa. An yi zaune ana fira, kila Annabi Muhammad ke ba da labari ko? Kun ga babu abin da ya daɗin wannan. To in za ka roƙo, kada ka roƙi duniyar ita ɗai, ka roƙi duniya da lahira. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Gamewa suke yi, duniya mai kyau kuma lahira mai kyau. Sannan waƙina azaban nari. Sannan suna roƙon kuma Allah ya tsare su daga azabar wuta. Da mutum ya san yadda wuta take, wallahi da bai koma dariya ba. Da za a leƙa muna wuta sau ɗaya mu ganta, to da duniya ta cika da kuka. Yadda ake haifuwar yaro yana kuka, ba zai daina kukan ba har furfura ta fito mishi saboda bala'in abin da ke ciki. Muna da hadisi mai karantar da haka. Ibrahim bin Adham ya ce na shida, wa arabtumun nara, ya ce kun san wuta, amma falam turhabu minha, ba ku ainihin yi gudu daga gare ta ba. Kun san wuta, amma kullum ayyukan da kuke yi masu kusantar da ku zuwa gare ta ne. Ba ku ƙoƙari ku guje mata, a kullum ƙara nisantar ta kuke yi. Wannan yana cikin abubuwan da ke sa kana roƙon Allah sai ka ga ana samun jinkiri da yawa ko? Sai ka ga ba a karɓa maka ba. Gashi Allah ya ce ku roƙe ni in karɓa muku. Gashi mazaizai da dama sun roƙa ya karɓa musu, amma kai kuma ka roƙa bai karɓa maka ba. To matsala fa laifin nan daga gari ka ne, domin Allah bai saba alƙawali. Idan ya ɗauki alƙawali, tabbas zai cika wannan alƙawalin.
Akwai abin da ka lalata. Baka gudun wuta sam. In ma ka ɗaga hannu, ya Allah ina buƙatar dala kaza, ya Allah ina buƙatar kaza, ya Allah, baka roƙon aljanna ko baka roƙon tsari daga wuta. Kai dai in ka samu duniya shikenan. Yaro saurayi bai wuce shekara 20 ba, abin da ke cewa wai Allah yake roƙo, ya Allah dala biliyan 100 in fara gurza bulo. Wai na fara yin bulo ne gabanin a aiko mishi waɗanda zai yin duk abin da zai yi. Ina ganin wanda ya fi kowa kuɗi duniya a yau, kuɗin shi ba su kai dala biliyan 100 ba. Amma ya Allah dala biliyan 100 in fara buga bulo. Na fara buga bulo ne tukun. Kun ga anan tunani ne ya tsaya, anan komai nashi ya ƙare, ya dai samu jin daɗi cikin duniya. Duniyar da ko babu jin daɗi cikinta, ƙarya ce. Duk wanda ka ce yana cikin jin daɗi, ka je ka zauna tare da shi, ka samu ko da sati ɗaya tare da shi, ka kalli rayuwar shi, wallahi za ka gane bai cikin jin daɗi. In shugabanci yake yi, je ka ga yadda yake fama da al'umma. In ma wani kasuwanci yake yi, cikin dare ba bacci yake yi ba. Kana nan kana ta bacci, an buga waya daga wancan kamfani, an buga waya daga nan, gobe zai tashi daga wannan ƙasa ya je waccan ƙasa wajen mitin kaza, jibi zai je kaza. Yana cikin haka kuma sai Allah ya tambayo shi, sai a ga ya faɗi ko ba lafiya, likitoci sun rugo, a yi wannan a yi wancan ko? Da yawa sai haka hawan jini, diabetes duk suna da su. Kai da atalaka fare da duk Allah ya sa ka samu 'yan 5,000, sai ka ruga ka so kaza ka zauna ka ci ko? To shi likita ya ce kaza ba a ci, nama ba a ci, kaza kaza ba a ci. Ƙarshen ta likita ya maishe shi ga cewa acca da hakukuwa. An fahimta? Kaga ya zama da shi da akuya duk layi ɗaya suke ko? Ga kuɗi amma kuma ya koma akuya, hakukuwa ne zai zamanci. Yana ji yana gani ana wucewa da kaji, ga abin sayan kajin, amma kuma duk matsin da kajin nan ke yi in ya wuce bai da halin ya ɗauka ya sa ga baki. Likita ya ce mai a'a kada ka ci duk wani abu mai daɗi. Don haka shi zai ci marar daɗi dole, saboda likita ya sa shi ya ci. Kai ko talaka ma ka ga rashi ya sa ka ci marar daɗi ko? Faran da duk kuma Allah ya kawo wani buɗe haka aka samu wata ‘'yar hanya ta buɗe, sai ka ruga ka sauka ji a zo a yanke a ci, ana fara'a ana farin ciki cikin gida ko? Kun ga yadda al'amari yake. Don haka babu wani jin daɗi cikin duniyar. Wani na ci Allah haɗa shi da hatsabibin ɗa, duk dukiyar da gare shi ba ta da daɗi gare. Wannan hatsabibin ɗan shine damuwar shi. Wani sarauta ce ke gare shi, kullum tashi haɗi ne kan ya dai tabbatar da rawani ne bai cire ba. Kullum tunani ya za a yi dai ya tabbatu bisa ga kujerar shi ta mulki. Ƙaddarori ga sunan da yake jefa kanshi, ya faɗa can ya fita nan, ya shiga can ya faɗa can, ga abubuwa nan. Don haka kai talaka kai ke hanya suna cikin jin daɗi. Jin daɗi kam in ana magana jin daɗi yana ga 'yan aljanna. Ka roƙi Allah aljanna ka ga yadda ake jin daɗi. Duk wani abu da ranka ke nuna maka na jin daɗi, aljanna ta wuce nan. Aljanna ta wuce nan. Sai kai sati biyu da drum ɗin madara kana sha. Madara irin ta aljanna, mai zaƙi, mai sanyi. Ga ruwan aljanna ma, waɗannan ruwan alkausar, waɗanda da ka sha shi ma ba ka koma jin ƙishirwa har abada. Babu likita a aljanna da zai ce maka to ka yi hankali fa ka faifaye shan zaƙi. Babu shi. Babu likitan zai ce to ka faifaye cin matsi fa. Babu shi. In yunwa kake ji, kaza za ta soya kanta da sama ta sabko.
Wuyanta ya fi wuyan amali, amalar raƙumi kauri, haka za ta zo ta soyo kanta. Ga matan aljanna nan birjit, ba irin na duniya ba. Babu wata ƙazamta da ke fita a cikin jikin ɗan aljanna ko? Mata aljanna ba ta kashi, ba ta fitsari, ba ta al'ada, ba ta jinin biki, ba ta majina, ba ta hawaye, ba ta rashin lafiya. To ka roƙi aljanna, ka nemi tsari daga wuta. Bala'in da ke cikin wuta wallahi babban abu ne, abu ne mai girma. Nan gaba in mun zo kan bayanin wutar, za ka ƙara sanin abin da ake kira wuta. Ya ce wa arabtum, na bakwai, ya ce wa arabtum shaitana, kun san shaidan, amma falam tuharibuhu, amma ba ku guje mishi ba, wa wafaqtumuhu, amma kun dace da shi. Ga shaidan Allah ya ce maƙiyinku ne, fattakhizuhu aduwa, ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Lokacin da aka fitar da Annabi Adam daga cikin aljanna, shaidan ya ɗauki alƙawali. Summa la'ati annahum min bayna aydihim ko wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aksarahum shakirina. Ya ɗauki wanga alƙawali. Can farko ya ce la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Ya ce sai ya zamne ma mutane tafarki Allah wanda yake miƙaƙƙe, sai ya hana ma mutane gane gaskiya. Don haka baka tsayo akan gaskiya ba, ko baka yi ƙoƙari wajen neman gaskiya ba, kai kullum neman ka ya ƙare ne zuwa ga duniya. To idan kana haka, ya kake tunanin kai kuma ka kira sunan Allah ka taka saman ruwa ka yi tafiya? Ya kake wannan tunanin? Ka san shaidan, amma kuma menene matakan da ka ɗauka na guje mishi? Babu su. Idan ka je nin kiyama, wallahi ƙafafuwanka ba za su ɗaga inda suke ba, sai a yi maka tambayoyi kamar haka. Sai an tambaye ka, ka san shaidan? Eh, ka san shi. To me yasa baka guje mishi ba? Ko me yasa a cikin rayuwarka a mafi yawan al'amura ka dace da shaidan? Lokacin ne mutum zai kama cizon yatsun shi, yana ya laita ni lam attakis fulanan qalila ko laqad adallani an zikra ko an zikra, afwan, an zikri, abin nan ne jarun ne da majarur, an zikri. Sannan wa kana shaytanu, ina gaba ne nake so. Wa kana shaytanu lil insani khazula, shine nake so wurin. Shaidan zai butulce mutane a wannan lokacin. Butulu ne zai butulce ma mutane. Za ku taru, ya Allah, shaidan ya batar da mu. Shaidan ya ce, ya Allah, waɗannan mutane su suka so su bi ni. Kai wane da wane, wane ai uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi, bai bi ne ba, da bai so biya ta ba, ai kaga bai bi ne ba, yana can aljanna. Wane da wane ai taubashinka ne, wane wane ma ɗan ɗanka ne cikin ɗaya ‘ya'yanka, da bai so bi na ba, ai aljanna yayi. Kai ko da kaga damar bi na baka so bi Allah ba, ga kanan yanzu cikin abokanina na wuta. Shaidan zai butulce kai tsaye ya bada hujjoji, kuma zai hujjance ‘yan wuta, dole mutum ya kama baki. Yace wa arabtumul mauta, na takwas, falam tasta'iddu lahu. Kun san mutuwa, amma ko ba ku yi shiri, ba ku yi tattali domin ta ba. Kun san mutuwa, amma menene tattalin da kuka mutuwa? Kallon ƙwallo shine tattalin da ake wa mutuwa? Ko shan kiɗe-kiɗe shine tattalin da ake ma mutuwa? Ko gardandamin ƙwallo da na siyasa shine tattalin da ake ma mutuwa? Allah ne ka zo ka iske mutane yau ba irin haka ba ne. In dai ba gardama ake wannan gurin ba, in ka duba ƙwallo ce ake kallo, ko kuma wasu fina-finai ne ake kallo, ko kuma an taru ne ana wani tsegumi, ko kuma neman kuɗi ne ake yi. Amma ƙalla ne ka ga mutane sun taru Don Allah kawai suka taru. Sun taru, kila guda ya tashi ya ɗan musu nasiha, ya tunatar da su wasu hukunce-hukuncen Allah, ya tsoratar da su wasu al'amura waɗanda suke aikatawa waɗanda ba daidai ba da sauransu. Wallahi akwai magana gobe kiyama, akwai magana. Na tara ya ce, wada fantumul amwata, kuna turbuɗe mamata, amma falam tabiru, ba ku yin tuntuni, ba ku yin lura a cikin abin da kuka aikata. Ka ɗauki mutum ɗan uwanka wanda da shi ke tashi ya yi tafiya da ƙafafuwan shi, wanda can da cikin ɗaki yake shiga ya kunna air condition ya kwanta, idan ya tashi kuma ya yi shiga mai kyau, ya shiga ƙatuwar mota, ya bugo ya fita, ana ran kai daɗe, ana ran kai daɗe. Ashe ran ba daɗewa zai yi ba, mutuwa na nan kusa gare. To mutuwa ta zo ta kwashe shi, ya mutu. Abin ban takaici, musulmi mun ɗauke shi mun kai shi makabarta, mun gina, mun samu rufi, amma ba mu tsayawa mu yi lura da abin da ke cikin kabari. Mu fa da kanmu muka ɗauki ɗan uwanmu wanda muna son shi muka sanya shi. To gobe fa ni ne za a sanya, jibi kai ne za a sanya, gata wancan, next month wancan za, haka fa duk sai mun ƙare sai an samu ciki. To amma ba mu tsaya mu yi lissafi mu gano yadda al'amari yake. Kawai da mun turbuɗe mun fito, yanzu abin ma ya ɓaci, cikin makabarta satan mashin, cikin makabarta sata waya ko? Wannan ya shiga cikin kabari wajen a aza gawa, wani ya sa hannu ya lalabe waya. Ƙafa ta yana cikin kabari fa, yana riƙe da mamaci, hankali ne na gagawar, amma wani ya sa hannu ya zage waya. A fito bakin makabarta kuma an ɗauke mashin ɗin wani. Mutuwan nan da annabi ya ce ya bar mana ta zama mana wa'azi ko? To saboda kaushin zukatanmu, wanda duk da kafiran da wallahi ba su yi wannan kaushin zuciya ba, duk da kafiran da ba su yi irin wannan kaushin halin namu ba. Mutum cikin makabarta inda ya kamata ka yi kuka, ka zubar da hawayenka, ka tuna da cewa wata ran nan za a saka, ka tuna da cewa ina annabawan Allah suke, ina annabi Adam yana nan cikin ƙasa nan aka sa shi ko? Ina annabi Nuhu yake? Ina annabi Ibrahim yake? Ina annabi Musa? Ina annabi Hudu? Ina annabi Shu'aibu? Ina annabi? Ka duba duk da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da aka sa shi cikin ƙasa. Har mata annabi suke cewa wallahi su ba su yarda ma da cewa dai annabi ya bar duniya ba, sai da suka ji sautin shebur ana kwasa ƙasa ana zubawa. Sahabbai sun jiyo cikin ɓacin rai bayan sun turbaɗe annabi. Anas bin Malik ya wuce ga Fatima bintun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fatima take cewa ya kai Anas, ya rayukanku suka yi muku daɗi, ya kuka yi da rayukanku da kuke iya ɗiba ƙasa ku zuba ga jikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? To wannan mutuwan ta koma ado, ta koma wasa, ba mu itibari, ba mu lura da abin da ke ciki. Ɗan uwanmu ne wanda ya kwan bisa gado jiya yana cikin annashuwa da farin ciki, yau gashi kwance cikin kabari ana yi mishi tambayoyi. Jiya da daddare da kai da duk wanda kuka kawo shi ba ku yi tunanin yau da safe zai mutu ku kawo shi ku rufe ba, amma kuma gashi kun kawo shi. Wani na nan yau an yi sallar subahim da shi lafiya lau, an yi sallar azahar da shi lafiya lau, an yi la'asar da shi lafiya lau. Yanzu idan ka je makabarta ana ci ana turbuɗe shi. Sannan kai baka sani ba, shin yau in ka buɗe idanunka silin za ka gani ko POP na ɗakinka ko kuma ɗakin ne na ɗakinka, baka san abin da za ka gani ba. Ba mamaki yau da dare in ka buɗe idanunka sai dai ka ga itacen kabarinka, ga ka kwance cikin kabarin, iyayenka, danginka, 'ya'yanka da sauransu Su ne suka yi ta gaggawa aka ɗauko ka aka kawo ka wannan wurin. Abin da ka tara musu yanzu ba dukiyarka ba ne. Sai ka ga na tara musu, ina da gida kaza, ina da motoci kaza, ina da menene kaza, duk na gama tara musu waɗannan abubuwan, su kuma a nan ne za su kawo ni. Wannan shine tukwicin da za su bani, kuma su kawo ni nan su rabu da ni, daga ni sai aiki na. To yanzu gashi nan cikin ɓangarorin abin da gidajen da na tara musu, gida 10, bakwai duk ba na hanyar kirki ba ce. Yanzu gashi nan an min tambaya gidajen nan bakwai, na kasa ba da amsa. Motocin nan, mota guda kaɗai ce wadda na nemo ta dukiya halal, duk ga sauran motocin nan yanzu ana mini tambayoyi a kansu. Yanzu kuma cikinsu babu wanda ko da zai zanka zuwa ya ɗan buɗe kabarin ya shiga mu kwanta ko da sati 2 ya taya ni, babu shi. In wannan ya zo muka yi sati 2 ya fita, sai wannan ya zo shi ma sati 2, sai su zanka mai sati biyu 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 biyu. In sun ƙare na wanda ya fara ya dawo shi ma a ci gaba da haka nan. Babu wanda zai haka. Mamaci ne ya mutu, bayan ya yi amarya bai wuce sati 2 da amarya ba Allah ya karɓi rai ne. Aka ɗauka gawa cikin dare aka zo da ita, sai aka ce a aji gawar har da safe sannan mutane su taru sai a yi sallah. Amarya wadda ke faɗa misi cewa ai in bata gane shi ba to ita kwana bai iya ɗaukar ta. Kai in ma safiya ta waye bata dibi kyakkyawar fuskar shi ba, sai ta ga gari ya yi duhu. In ta dibi rana sai ta ga ƙololon rana gashi nan baƙi ƙirin, amma da ya fito ta ga farin fuskar shi da murmushin shi, to sai ta ga gari ya haske ko da ko cikin dare ne. Tana ɗaɗa shi tana koɗa shi, an kawo gawa ɗakin ta aji da gudu ta fita. A shaida labarin soyayya yake, ba ta iya zaunawa gashi bisa gado, tun da ɗakin gado biyu ne, sai ta kwan bisa guda, gawa ta kwan bisa guda, ba ta haka, gudun ka take yi. In an ji an turbuɗe kuma da a yi zaune a yi hawayen da aka yi, ana hawaye ana na ana lissafi, ina makullin gidan nan yake, a ji a amso shi kada wane fa kun san halin wane, ina makullin ɗaki ne yake da duka yan inda yake ajiye ajiye, a bi da waɗannan makullai a kai wane ya aje su, don wane in ya shigo gidan nan yana iya ɗauke takardun wasu gidaje da wasu filaye. In an kwasa an kai an ajiye, mutane sun zo kuma sai a dafe kai a yi ta kuka. In mutane sun kawawwatse kuma sai a ce to ina abu kaza, a sheƙa dibo kada wani ya ɗauke shi. Wallahi yanzu ba kai suke so ba, abinka ne ake buƙata. Wallahi abinka ne ake buƙata. Da yawa daga cikinsu da abin a ce ka dawo duniya koko wannan abin da ka bari wane ne suka fi su, wallahi sun fi son abin nan bisa gari ka. Ka dawo duniya sai su Allah ya amsha wannan dukiyar, sai ku rayu kuna talakawanku, ga ka suna gani, ko kuma a barka can cikin kabari su gadi dukiya. Wallahi sun fi son dukiyar nan bisa ga ka dawo musu. Ba mamaki ka dawo musu sai ma sun kishe ka. So haka al'amarin yake. Ya ce to wada fantumul amwata, kuna turbuɗe mamata, amma falamta a tabiru, ba ku yin tuntuni, ba ku yin lissafi, ku gano kuma wata nan za a sa ku. Me a tattalin da kuka yi, me a tanadin da kuka yi. Ya ce wata raktum uyu, na 10 ya ce wata raktum uyubakum, sannan kun bar ayyubanku, washtagaltum bi uyubin nasi, kun shagaltu da ayyuban mutane. Kun zama 'yan sa ido ko? Ayyuban mutane kawai kuka dibi. In kun zauna nan, in kun zagi wannan, gobe in kun koma can kuma ku zagi wannan. In ka shiga wannan gidan ka zagi mutanen wancan gidan, in ka koma can kuma ka zagi wa'annan. Ko ba haka suke yi ba? Hadisi yana cikin silsilatul ahadisi sahiha, hadisi na 892. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu, ya ce mai sa ido ma'abuci fuska biyu a duniya, To Allah zai tayar da shi da harshe biyu gobe kiyama na wuta. Harussan fa ba irin wannan harshen na tsokan nama ba, harshe na wuta ne. Da harshen wuta zai tashi, la haula wala quwwata illa billah. To yau ku dibi yadda mutane suka koma, har karin magana ake yi ko? Yau mutane ake kiyo ba dabbobi ba. Mutum ya ɗauki kanshi ya jefa cikin sha'anin da bai shafe shi ba, ya zauna yana giba, yana tattamna abin da bai shafe shi ba. To la irin waɗannan majalisoshin da ake yi ana ta zagin mutane da sauransu suna cikin abin da ke sa in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah ya zan bai karɓa. Kai ta roƙo Allah amma Allah ya zan bai karɓa. Wasu malamai suka ƙara cewa da yawan cin haram. Ɗan adam bai iya rayuwa dole sai ya ci wani abu wanda bai halatta ba ko? To amma dai mutum ya riƙa cin haram takathuran, yana yawon yawon biɗa haram ko ina, shi ma wannan na daga cikin dalilai. To a gurguje, duk da yake kana aikata da yawa daga cikin waɗannan, amma kuma akwai 'yan hanyoyi da malamai suka ce in ka riƙe su, to addu'o'in naka za su samu shiga kai tsaye. Na farko shine ka kiyaye da lokacin da ya kamata ka yi addu'a. Akwai lokuta waɗanda aka fi son bawa ya yi addu'a cikinsu. Ka tsaya ka yi kirdadon lokuta. Wanda duk ya yi kirdado, kowane yini akwai sa'atul ijaba ko? Sa'ad da ake karɓar addu'a, to da ka dace da ita ka roƙa, ko menene ka roƙa Allah ya karɓa. Don shi ne ma annabi ya ma iyaye ka shidi, ya ce su daina zagin 'ya'yansu suna ‘yan iska shege kaza. Wasu iyaye in sun hasala kalmar da ke fitowa ga bakinsu ba kyau ko? To ya ce su daina, domin idan aka dace da sa'atul ijaba, wannan sa'ar uba na roƙon ma ko uwa na roƙon ma ɗa wani mugun abu, ko yana ambatan mai mugun abu, wallahi mugun abin zai tabbatu gare shi. Don haka dole a kiyaye da wannan. Don haka mutum ya yawaita roƙon Allah dare da rana don fatar ya dace da wannan sa'atul ijaba. Na biyu, tsakankanin kiran sallah da iƙama ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yuraddu du'a'u bainal azani wal iqama. Ba a mayar da addu'a tsakanin iqama da ainihin tsakanin kiran sallah da iqama. Bayan an kiran sallah a zahar misali, ladan ya yi kiran sallah a zahar ko? To gaba ne a yi iqama, tsakanin kiran sallan nan zuwa lokacin da an kai iqama, to ka roƙa ba a mai da addu'a a wannan lokacin. An fahimci wannan? To gashi mun ɗauko bayana, amma gashi ana ce mini hadari. Ina ganin menene mafita? Bari mu yi haƙuri zuwa gobe, saboda akwai waɗanda suke waje ba su da abin da ke kare su daga ruwan, kuma wasu daga nesa suka fito. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.